Sai dai ki ƙara nanata mata in ta ga za ta iya.
A gidan nan shi ake bi. Na gaya miki komai na ce shi zaki. Yaya sunanki? Sunana Larai. Larai wa? Larai Musa. A wata unguwa kike? To duk abin da na gaya shi zaki ɗauka, na gaya miki.
Kasancewarta a gidan uwar mata an je an gabatar da ita. To gaba ta gaba shine bayan wata 3 za mu ga me zai kasance da Larai bayan ta shiga duniya.
Ok, to shi kenan, sannan ku da zuwa. Yawwa.
Wayo, sai a yi haƙuri. Sorry, sakamakon ki ya nuna cewa kina ɗauke da HIV, wato cuta mai karya garkuwar jiki. Ciwo ba mutuwa ba.
Ciwo ba. Yanzu dai sai dai ki haƙuri, gidan iyayenki za mu mai da ke. Eh, dama haka bariki take. To ki yi haƙuri dai, gidan iyayenki zan mai da ke, wallahi ba zan zo ki shafa mun.
Baba na ba shi da lafiya, wallahi zai iya mutuwa, wallahi Allah.
Sakamakon abin da ya faru ga Larai, ga iyayen Larai bayan jin halin da ya samu kanta a ciki. To da haka wannan shine ƙarshen labari da haka.
Ne nake ba da sauran malamai da kuke ganin su, gobe ku ne a wannan kujerar. Bayan ma wannan kujerar, muna sa ran a samu gwamna a cikin ku, tunda ana yin gwamna mata da kwamishinoni insha Allah. Ko kuna ganin ba zai yiwu ba? In kun ce ba zai yiwu ba, na san da ƙiƙai ne ku. To zai yiwu. An kawo ku wannan makaranta ne ba don komai ba, saboda rayuwa ta inganci, rayuwa ta inganci. Ina ƙarfafa muku gwiwa.